الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan karatu da muke cikin littafin Mukama, wadda Allah bisa ikonsa a wancan sati mun karasa mukama ta huɗu, yau kuma za mu shiga mukama ta biyar. Ita ce Mukamatul Khamisatu al-Kufiyya. Mukama ta biyar ita ce ake kiranta mukama wadda take Kufiya, ta birnin Kufa. A hakan Harisu bin Hammam, Harisu ɗan Hammam ya ba da labari. Kare shi, samartu bil Kufa, na je na yi hira a Kufa, ma'ana kaman ka san dashen kauyuka, idan ka mutane kauyuka sun fi sanin wannan, za ka ga tashi daga wannan kauyen an je wani kauye hira. To shine shi ya yi hira a Kufa fi lailatin, a cikin wata dare, adimuha, fatarta, zulaunai ne, ma aboshi launi biyu ne, haske ne da duhu. Dare ne mai ɗan hasken wata kuma akwai duhu. To ya samu dama ya yi hira a wannan gari na mai na Kufa. Wa kamaruha, watanta, ka tawizin min lujaini, kamar laya ce daga ainihin azurfa, ma'ana kamar ɗan zobbe ne na azurfa, wanda dai yana nuna mana watan ba ta daɗe da bayyana ba. Amma a rufkatin, na yi hira kuma tare da jama'a da su da aka shayar da su bilibanil bayani, da nonon nan na bayani, ma'ana na ilimi. A nan dai kullum abin da ake kwaɗaitar mana a koyaushe, zama abokanan hiranka waɗanda za ka karu da su ne a ilimi, ba wanda za a je a karu da su a fuska irin na shashanci ba. Domin muka duba daga mukamar farko har zuwa wannan mukamar, duk inda suka karkata za ka ga yana kawo muhimmanci ne na me? Na ilimi. Yace mutane ne da aka shayar da su nonon me? Nonon bayani na ilimi. Wasu habu suka ja zailar nisiyani, ke zamantuwa ala sahabanal wato. Wani masani ne, masanin fasaha, ilmin balaga, da yake cewa wayannan mutane da ya hira da su, ilimin su ya tsere wa wancan. Saboda haka karke mamaki kuma abin da za mu samu a ciki. Saboda haka duk lokaci da ka samu kanka kuma a majalisin ilimi, to insha Allah za ka samu waraka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitarwa, yake cewa kun aliman aw muta'alliman ko aw mustami'an aw muhibban fala takun rabi'a futuhi al-jahil. Ma'ana ka zamanto mai ilimi mai karantarwa, ko kuma mai zuwa gurin ilimi yana sauraron ilimi, mai neman ilimin kai, ko kuma mai sauraron ilimi din, ko kuma mai son masu ilimi din. Domin sai kana son mutane ne zuciyarka zai ta'alluki da su. Yanzu mutum da zuciyarsa ya rataye da bol, to za ka ga lokacin da bol ɗin ta zo, duk yadda aka yi yana guri, har limami suke da shi. Idan lokacin sallah ya yi, za ka ga sun fito a bakin nan kan ba za a samu saɓanin wannan tim ɗin da wannan tim ba. Ni dai ba sani ba ko an fara samu ne oho, a ce wannan limamin Arsenal ne, wannan limamin Manchester, ko wannan a'a, za ka ga limamin kan ɗaya ne. Kuma dole za su samu dai wanda yake da ilimi, shi zai shugabance su, ba za a ɗauki coach ba ko kuma captain. Dole dai za a dubi waye ne dai mai ɗan ilimi a cikin su. Wannan nuna mana muhimmancin ilimi. Babu yadda za ka yi ka zauna a gurin ilimi ka taɓe. Akwai wani ɗalibin mu kwanan nan ya ce mini akwai abin da ya faru da shi, Allah ya taimake shi saboda ya zo gurin karatu. Ya ce ya je nan gurin Sabon Gari, akwai wani masallaci, sai ga wani ya shiga da takalmi. Yana ƙoƙarin shi zai jawo wannan ɗin, sai ya danne zuciyarsa. Sai ya ga wani a gefe mai ilimi, ce ni dai na karanta maganar kufi kam, a yanzu ya an yi maganar kufi, har yau kuma ga wani na ga yana shiga masallacin nan da takalmi. To wace shi ma yana da hujja. Wannan da ya masa bayani, ya masa bayani. To a lokacin sai bai Allah ya taimake shi, sai ya danne zuciyarsa, bai bayyana da jahilcinsa ba, saboda kullum yana gurin ilimi ne. Sai ya dawo inda yake da ɗan aminta, yake ga shi da zai fi gamsuwa da fatawar da za a ba shi. Shi ne tambaya shi, shin za a iya shiga masallaci da takalmi? Sai aka ce masa eh, za a iya shiga. Ya ce to.
Wannan ya zo daidai da abin da wani ma ya gaya mini, sai jiya kaɗai in yi faɗa. To ya da baya zuwa gurin ilimi fa? Haka sai ya faɗa. Saboda haka muhimma ce babba da muka samu kanmu a irin wannan yanayi a wannan lokaci ne. Yanzu idan ka tashi ka bi kan kwartan nan, za ka samu wasu suna zaune suna gadin poster ne, wasu suna gadin billboard ne, wasu suna nan suna zaune a gurin da ba a san ma suna zaune ba. Da wani ɗan abu zai taso hakan nan a zo na tattara ɗan iska da su za a tattara. Amma babu yadda za a kana wannan gurin a zo ana kamin ƴan wiwi, a zo a shiga nan ana neman ɗan wiwi. Ba na samu zai yi. To shi ne ya ce saboda basiransu ya za na mantuwa ma har sun sa an manta da wane. Ma fihim, babu wanda ke cikinsu, illa ma yuhfazu min anhu, sai wanda za a kiyayo daga gare shi. Duk wanda ka gani kana sha'awan ka ji me zai faɗa, sannan ka riƙe abin da yake faɗi ne. Wannan ai sai ilimi. Wala yutahaffazu minhu, babu wanda ake neman kiyayuwa daga gare shi, ma'ana nisanta, kariya ce wani ba ruwana da shi, a'a, kowa sha'awansa ake yi. Ka duba yaran mu in suna musabakar Qur'ani, in kana zaune kawai sai ka ga hawaye na zuba idon ka, baka san lokacin da suke zuba ba. Amma inda waƙa za su yi, kukan sai dai zama kukan tausayin rayuwarsu, amma ba wai sha'awar rayuwarsu ba. Ko kuma da ce wani rawa suke yi, wannan ma ba za ka sha. Amma ina ce kawai ka ga yaro ya tashi yana larabci, ana gasa, yana competition, yana debate da larabci, wallahi ba za ka san lokacin da hawaye zai zuba idanunka ba. Saboda kana tausaya wa kanka da kai da baka samu damar ka iya wannan ba. Amma in shashanci ne ba, sai dai kai kukan saboda tausaya wa rayuwarsa ne zai zamanto. Wa yamilu rafiqu ilayhi, aboki yana karkata zuwa gare shi. Wala yamilu anhu, baya karkata ga barinsa, fihi zuwa gare shi, anhu kuma ga barinsa. Za ka ga aboki na neman zuwa gare shi. Fasta hawa na Samaru, hiran ya rinjaye mu, ila an garbar kamar, har sai da wata ya ta faɗuwa. Wa galabar sahar, rashin bacci kuma ya rinjaye mu. Falamma rawwaka al-layl, lokacin da dare ya kayatar, albahimu baki, wa an yabqa, babu abin da ya saura illa tahwima, sai bacci, tahwima bacci. Sami'na, sai muka ji, min albabi, daga ƙofa, na bahatin, sautin mustanbihin, mai haushi, kamar haushin ka ne hakan nan. Sai muka ji wani murya hakan nan. Sun matala ha sakkatu, sai muka ji kwankwasa ƙofa kuma. Dama in ka zo ka kwankwasa ko? Mustafti, mai nema a buɗe masa. Fakulna, sai muka ce, manil mulimi, wane ne bakon nan kuma cikin dare? Fil laili, cikin dare, al-mudlahimi, mai duhu, waye ne ya sauko gare mu a wannan dare? Wa qala, sai ce, ya ala zal magna waqitum sharra wala laqitum ma baqitum durra. Qad dafa al-laylu alladhi faharra ila zarakum sha'isa musbarra. Akasifar ala wasbadarra hatta sana mukhaffiran musfarra. مثل الهلال الأفق حين افتر، وقد أرى فناءكم مؤترا. وأمكم دون الأنام طرا، يبغي كرا منكم ومستقرا. فدونكم ضيفا كنوءا حرا، يرضى بمحلول وما أمر، وينثني عنكم ينس البر. Yace, ya ala zal magna, ya mutanen wannan gida, waqitum sharra, Allah ya kiyaye ku sharri, Allah ya kare ku da dukkan wani fitina. Ga mutumin da ya wannan gaba, ai za a buɗe masa ƙofa. Ya fara da addu'a. Wala laqitum, Allah kar ya sadar da kuma baqitum matuƙar rayuwar ku durran wahala. Iya wanzuwan ku kar Allah kar ku gamu da wani cuta ko kuma wahalarwa. Lailun dare, allazi faharra, wanda ya harzuka, qad dafa, ya tunkudo, ila zarakun, ga farfajiyanku, sha'isan, wani mai birjima kama, mubarran, mai kura a jikinsa. Wannan ya zo cikin hadisi ko? Hadisi na 10 ko? Ash'asa din na akbara, mai birjima kama. Ma'ana gashin kansa ya koɗe, ya yi wani kala, ga kuma kura. Ya ce to wannan Allah ya tuɓe wannan daren ta koro gare ku. Akan sifarin, dan uwa ne matafi, ɗala, wanda tafiyan yayi nisa, wasbadarra, tafiyan ya miƙu, hatta sana, har ya juyo, mukaukifan, yana tunkure.
Talauci kenan. Da a miƙe ke, yanzu ya dawo hakan nan, ya yi zugum, musfarran, gashi nan ya rine jikinsa, launin jikinsa duk ya canja saboda talauci da wahala. Mislal hilalil ufuki, ka ce wata ne na sasanni, hina iftara, lokacin da yake bayyana gurin siririn takansa, ma'ana ya bushe kenan. Wa qad ara fina'akum, ya bijiro farfajiyanku, mu'tarran, yana mai bijirar da bukatarsa, yana mai nema gare ku. Wa ammakum, ya nufe ku, dunal anami, kuma bayan talikai tsuran gaba ɗaya, yabgi, yana neman kira garan baki, yana neman abinci minkun gare ku, wa mustaqarran, yana neman kuma inda zai kwana. Bako ne da tafiya ta kaɗa shi, ya sha wahala, babu abinci, yanzu ya zo gurin ku yana nema ku bashi abin da zai ɗin shi, kuma ku sama masa inda zai kwana. Ai na ga ko albarkacin addu'a da ya musu a farkon nan ya kamata su saurara masa. Fadunakum daifa, ya ce na riƙa shekun bako, kanu'an, mai wadatuwa da kaɗan inda aka bashi, mai kana'a. In kana so ka jefa wa kanka damuwa, shine ka ɗora wa kanka fiye da abin da kake samu. Albashinka bai fi 70,000 ba, ka je ka karɓi bashin da za a dinga cire 50,000, kana so ka hau mota. Kana siya mota ɗin kuma ɗan kwanaki kaɗan sai ta buga, a haɗa ka da gera, kullum kana gurin makaniki. Abin da ke shigowa dama bai 20,000 ne ya irge, rabi ya tafi gurin gera, ya za ba za ka lalace ba? To dole ka ga mutum in yana gurin aiki, in bai wadatu da abin da yake samu ba, to dole kuma ya kwallafa wa kansa kwaɗayi da zai kaskantar da kansa, kaga yana karɓan abin da bai taka kara a gurin yara ko kuma waɗanda suke karkashinsa. Shine shi wannan bakon mai wadatuwa ne da kaɗan, kanu'an, hurran ɗa ne, yarda, yana yarda bima halaula, da abin da ya daɗi. Ma'ana to mai daɗi zai karɓa. Kuma amarra, da ma wanda bai daɗi ba, mai ɗaci ma, ma'ana ko da garin kwaki ya samu zai ci. A samu dai. Wayansa ne anku, kuma ya juya ga barinku, ya nusu, yana labarta birran alherinku. Ko ina ya je sai ce, "Kai, su wani sun mini alheri, Allah ya saka musu alheri." Yace wannan bako ne. Qala Haris, qala Haris bin Hammami, Haris dan Hammam ya ce, falamma, lokacin da khalabana, ya fisge mu, ma'ana ya yaudare mu, ya jawo mu, bi uzubati nutqihi, da daɗin furshinsa, uzba ɗin daɗi, wa alimna, muka san ma wara'a, abin da ke gabayan barki walkiyarsa, ibtadarna, sai muka gaggauci fata albabi, ko buɗe ƙofa, sai muka je muka buɗe ƙofa. Wata lakkainahu, muka tarbe shi, bitarhabi, da farin ciki, da lale da marhaba, fiska a sake, babu sakin, babu murtuka fiska a wannan hali. Wa kulna, muka ce lil gulami, ga yaro, hayya hayya, gaggauta gaggauta ka kawo abin shi. Wahalun makawo mata hayya, abin da ya saukaka gare mu. Fakalar da ya sai ba koyi shi, sai ya sa musu sharadi. Wallazi, na rantse da wannan a hallali da ya sauke ni zarakun farfajiyanku. Wane ne kenan? Allah. Na rantse da Allah. La talammastu bikirakum, ba zan ɗanɗani wani ɗanɗano daga garan bakin da kuka bani ba, ma'ana abincin da kuka bani nan ba zan sa ko kaɗan a baki ba. Au tarmanu, ma'ana hatta tarmanu li, har sai kun lamunshe mini. La tattakhizuni kallan, ba za ku riƙe ni nauyi ba, ba za ku ɗauko wahala ku ɗora wa kanku ba. Abinda za ku bani abinda kuke da shi ne, ba wai ku ɗauko wani wahala ɗawainiya ku ɗora wa kanku ba. Wala tajassamu li ajali akalan, kuma ba za ku kallafa wa kanku saboda ni ba cin abinci. Ma'ana kar ya zamanto kuma a dalili na yanzu ko ma za ku zo ku ci, a'a, ya zama babu wannan, kun riga kun ci kun koshi. Kaga ai ba ko zuwa ba shi abinci, wataƙila yana buƙatar wanda zai zo ya taya shi ci. Ciki ku kuma ya riga shiga. Ciki in ya shiga kuma aka tsora, kaga zai cuta. Hikima a nan, da farko ban tsora muku wahala ba. Kaga ku kuma za ku ƙoƙari ku ga kun martaba shi tun da bako ne.
Na biyu, abin da kuka kawo ba wanda zai sa hannu kenan, shi kaɗai zai ci. Saboda in kuka zo kuka yawa ko abin ba zai ishe shi ba. Saboda haka abu biyu na ai hikima ce, ba zan ci ba in dai za ku ci, don kar ku wahalar da kanku. Farubba yawa akalatin, cin abinci in yayi yawa, hadatil akili, yake rusa uwar hanji. Ma'ana idan mutum ya ci abinci yayi yawa masa, to ai zai cutar da shi. Wa haramatu ma'akila, kuma ta haramta masa cin abincin gaba. Ka ci, ka ci ka ciki ya ji ya zama maka ciwo, nan gaban wani abinci ya zai shiga ba zai shiga ba. Wa sharrul adyafi, mafi sharrin bako, man sama takalifa, shine kuma wanda ya nemi ɗaura wa mutane ɗawainiya. Wa azal mudifa, kuma cutar da wanda ya bashi masauki. Wannan ko ba zan so shi ba, ba zan ɗaura muku wahala ba, ba zan cutar da ku ba. Hususan ballantana azan cutarwa ya ataliku bil ajsami, da yake ratayuwa da abinci, wato da jiki, na ciwo kenan. In aka ci za a zama an samu ciwo. Wa yufdi, ya sadu ila askami, zuwa ga cututtuka. Wa ma qila fi misli allazi sara sa'iruhu, ga misalin abin da aka faɗi cikin wanda labarin sa ya gudana. Wa ma qila, da abin da aka faɗi, fi misli lazi, cikin misalin wannan, sa'iruhu, da mai labartar da shi sara ya gudanar da labari a kansa. Ga abin da shi khairul asha'i, mafi alherin abin shi, sawafirahu, shine abinci da aka ci da wuri. Ana daidai magariban nan a ci abinci, wannan shine mafi alheri. Illa li yu'ajjila ta'ashi, sai dai an gaggauta shi din da wuri. Ana iya ci kuma kafin rana ma ya faɗi, ko ya zama da ranan ya faɗi kawai da ɗan haske haske a ci abinci, ko kuma ya zamanto an ci abincin gabanin ranan ya faɗi. Wa yustanabu aklul layli, an nisanci cin abincin dare, allazi yushi, wanda yake sa dundumi, yake sa raunin ido. Cin abinci cikin dare yana kai ga ido ya yi rauni. Wannan yana ga yanka tambayi likitoci za su tabbatar da wannan. To bari mu je na kuɗin ya nuna bayanin sana. Allahumma, ya ce sai dai illa an taki da naru ju'i, sai dai idan wutan yunwa ta huru, wata hulu tana kuma sare dunar kuju'i, koma bayan bacci. Misali, wanda shi kuma yana da ɗan larura, in bai shin ba zai zama to kuma da daddare ba zai bacci ba. Ko wakshar da sa'isu min ju'in wa min shibai fa rubbama qasatun sharru min at-tukami. Ko ba ka ce ba, wakshar da sa'isu, ka ji tsoron kaskanci, min ju'in, na yunwa, wa min shibai, da kuma cika ciki. Fa rubba makmasatin, amma shi yunwa sharrun, shi yafi sharri, min at-tukami, daga cika ciki. Domin yunwa zai iya hana ka komi, amma in kai koshi za ka iya bacci ka tashi. Saboda haka ya ce Allahumma sai in kana da wannan laruran, wannan za ka iya ci, amma baka da larura, to kar ka al'adantar wa kanka na cewa kai za ka ci abinci a duk lokacin da kake so. To sai shekara fa annahu insha Allah ina ga wannan za mu tashi, za mu ji su kuma menene dama mahangansu har ya kai ga abin da ya zo da shi. Insha Allah a ƙarshe dai za mu ga akwai wani darasi guda ɗaya babba da za mu zo mu samu a gurin guda ɗaya da nake so za mu duba shi, kuma yana gudana a rayuwarmu ta yau. Zai kawo mana shi cikin wannan insha Allah. Abin da muka faɗe shi daidai, Allah ba mu ladarsa. Abin da kuma muka kuskura hanyar bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.